Masu kallo, barkanku da fara kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Madubi Podcast. Wannan shiri na Madubi zai dinga tattaunawa ne akan batutuwan da suka shafi mata, kuma zai dinga zuwa akan wayoyinku ko kuma systems ɗinku sau biyu a wata a tashar mu ta YouTube na Mata Media. Ku kasance tare da mu domin nishaɗantuwa da kuma ilmantuwa. A yau za mu fara wannan shiri da manyan baƙinmu kan maudu'inmu na mata a fagen siyasa. Kuma a wannan lokaci ina tare da Rahama Kabir Fage, wadda 'yar gwagwarmaya ce ta fannin siyasa. Rahama, barkanki da zuwa wannan shiri namu na Madubi.
Barka ka dai.
To, bayan Rahama kuma ina tare da Maimunatu A. Gama, wacce aka fi sani da Auta. Maimunatu, barkanki da zuwa wannan shiri namu na Madubi.
Barka ka dai.
Wa'annan 'yan uwa nawa mata sun ƙware kuma 'yan gwagwarmaya ne akan fagen siyasa. So bismillah, sai na fara yi muku magana ko kuma ku za ku fara karantar da ni menene ma siyasa. Amma Rahama, bari mu fara da ke, tunda na ga kamar ke ce jigo akan wannan tafiya. Ke 'yar siyasa ce, 'yar gwagwarmaya, an san ki sosai a kafafen sada zumunta.
Gaskiya ne.
To amma kafin nan zan so in ɗan ji ɗan taƙaitaccen bayani a kanki, ko da daƙiƙa 30 ne.
Sunana Rahama Kabir Fage, wadda aka fi sani da Rahama Shehu. Alhamdulillah, tabbas a ɓangaren sadarwa ta zamani mun yi shura. Ɓangare da dama, musamman na gwagwarmaya. Ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Kowa ka gani a irin wannan yanayi, kamun ya zo gurin akwai soke-soke na kibiyoyi da takobi da komi duk ya sha shi. To har Allah ya sa muka zo ga wannan lokaci, sai dai mu ce alhamdulillah, Allah kuma ya ƙara datar da mu.
Masha Allah. To ko zan so in ji, kuma na san masu kallo ma za su so su ji, menene ya ja ra'ayinki akan abubuwa da dama da mata suke yi, ke sai kika zaɓi siyasa?
To ainihi ni dai a kasuwanci na yi shura, wanda har gobe ban daina yin sa ba. Kuma kasuwancin shi ma mai wahala, wanda ya kasance fatauci. Har yanzu ina siyasa kuma ban bar kasuwata ba. Saboda kasuwa ita ce ni. Siyasa abin da na ɗauke ta wani abu na nishaɗi da kuma ɗan takaici. Amma takaicinta ya fi nishaɗinta yawa. Yawwa.
To kafin mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, bari mu ji ita ma 'yar uwar tafiyar taki. Maimunatu, duk da wasu sun san ki, amma kuma ba za a rasa wa'anda yau suka fara ganin fuskan ki ba. Wace ce Maimunatu a ɗan daƙiƙa 30?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, kamar yadda na faɗa, sunana Maimunatu A. Gama, wadda aka fi sani da Autar Abba Gida. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah, ba abin da za mu ce wa Ubangiji sai dai godiya. Ita harkar siyasa abu ne na wanda a da baya mata ba sa rububin shigarta. Amma yanzu saboda yanayin zamani kuma da yanayin ilimi da kuma yanayin yanzu siyasar yadda ake yin ta a baya ba haka ake yin ta a yanzu ba. To har muka yi wannan sa a ranmu za mu shigo ma mu ba da gudunmawa ta ɓangaren mu, musamman mata da suke gida wanda ba san meye siyasar ba, amma sun iya zuwa su zo su yi zaɓe. Kuma za ki ga wani abubuwan da ake yawanci a siyasa maza ne a kai, kuma wasu ba su da interest a kan siyasar, amma mu duk inda abu yake mace tana ba da gudunmawa 100%, musamman da matan da ta hanyar siyasa wani zubin za a tallafe su, za a taimaka musu da abubuwa daban-daban wanda za a cire musu raɗaɗi. To shi har Allah ya ba mu ikon mu ma muka shigo, muka ce bari mu zo mu ba da gudunmawar mu, kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah dai.
In na fahimci ki, wannan abubuwan su suka sa miki karsashi kenan a cikin zuciyarki.
Gaskiya.
Ya sa ke ma kika ce bari ki tsumbula. Ni ba 'yar siyasa ba ce. Amma akwai wani irin abu ni ma da nake ji a matsayina na mace. Idan na ga mata suna cikin buƙata ko kuma mata ana zaluntar su, zan so ni ma in ga cewa na ga mata ɗin a cikin siyasa saboda su ƙwato mana 'yancin mu. To amma kuma sai wani hanzari ba gudu ba. A matsayin ku na 'yan siyasa, kun san akwai wani kallo da ake yi wa mata waɗanda suke siyasa. Musamman ma idan aka ce ai wance 'yar siyasa ce, akwai wani irin yanayin Mu'amala da ake mata. Me za ku ce a irin naku experience ɗin da kuka samu? Mu'amalar da mutane suke muku in suka ji ku 'yan siyasa ne yana da bambanci da idan ba su san cewa ku 'yan siyasa ba ne?
To Hajiya, kin san an ce idan ka fito, in ka sa gabanka a nan, kar ka waiga ka ga meye a nan, meye a nan, in dai ba cutuwa ka gani sosai. Wannan gaban naka da ka riga ka miƙe, ka tsaya a miƙe comfortably. In ka san kai ba hakan kake ba, kar ka waigi waccan sukar. Kamar ni a kan kaina, in suka na sawa ka ai tasiri a fage na siyasa, musamman na ɓangaren sadarwa, tunda ni yawanci ina tallata ayyukan ci gaba ne. Duk abin da muka san na ci gaba ne, za mu tallata shi a siyasance, domin a san da aka zo aka tallata aka zaɓa ma, to ga kuma irin ci gaban da wannan zaɓen yake bayarwa. Yawanci iyayenmu mata suna gida a zaune, ba su san abubuwan da yake faruwa a waje ba, amma ta hanyar kafar rediyo, su wannan social media ɗin nan, yanzu an samu ci gaban da kowa a wayarsa yana sanin me rayuwar take ciki. To akwai abu da yawa da zaki posting ma na alkhairi ne, amma za ki ga mutum ya faɗo daga sama ya danƙara miki magana, "Karuwa, ki je ki yi aure, sha sha sha," duka irin wannan allegations ɗin. To a ke da kika riga kika ce nan kika kalla, miƙewa ce, bai kamata ki sauko ƙasa ki duba wancan allegation ɗin ba, saboda dama kowa ya sai rariya ya san za ta zubar masa da ruwa. Yawwa, ba na goyon bayan mace ta ɗau suka irin ta mutane ta siyasa za ta sa ta yo baya. A'a, in dan ci gabanta take yi, ta ci gaba da wannan tafiya a miƙe, Allah zai sa ta cimma wannan gacin nata.
Ban katse ki ba. A zaɓen da aka yi, cikin zaɓen da aka yi a baya, akwai wanda aka yi a 2019, wanda a iya 'yan binciken da muka yi mun ga cewa Maimunatu kin shiga cikin wani ɗan halin ha'ula'i a wannan lokacin. Ko za ki ɗan iya mana da mu da waɗanda suke kallon mu ƙarin bayani akan wannan gwagwarmayar da cakwakiyar da kika faɗa ciki?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da mu cewa Allah sai dai godiya, saboda duk abin da za mu yi a rayuwarmu da sanin Allah. Kuma Allah shi yake kawo mana ɗauki, kuma daman shi muka riƙe. A lokacin da aka yi wannan zaɓen, a raina ko kuma a tunanina ban taɓa tunanin wani abu mara daɗi zai faru ba. To amma shi abu ne na Ubangiji, kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki. Tashin hankali daidai gwargwado wallahi na tsinci kaina a ciki, saboda har da sister na a ciki. Gabaki ɗaya gwara ma ni akan ita, saboda ita firkin da wannan firkin me ake cewa, Hausan nawa ne sai a hankali, ta firgita sosai, yawwa, saboda irin wannan ɗin da aka kawo mata, barazanan da aka kawo mata, tunda suna barazanar za su kashe ta, tunda abubuwan ne dai an firgita ta, saboda ita ma ba ta taɓa ganin akan abin da take so in an ce za a mata barazana akan shi, ko me, ko kuɗi za a bata, ko me za a bata dai a rayuwa, za ta ce a'a, ita dai abin da take so za ta tsaya a kan shi. To a wannan abin aka mata barazanar da za a ɗauke ranta, amma duk da haka ta dage ta ce wallahi sai dai a ɗauke ranta. To ni kuma a lokacin ina kan akwatina, ina haɗa mata, ina cewa su zo su bi layi saboda yanayin yara, kar su je su yi zafi, mata kuma su zo su yi sauri su gama zaɓen su, su koma gida su je su dafa wa yaran su abinci su samu nutsuwa, kuma su je su taya mu da addu'a. To sai wannan tashin hankali ya zo. To ni kuma Allah ya ɗaura mu ina da saurin kuka, na yi ta kuka, ina ta kuka a lokacin nan. Ba ni kaina nake ji ba, matan da suke wajen. Saboda wani zubin ana tashin hankali ba a taɓa mata, amma wannan firgicin da kin san mata muna da tausayi. Muna da tausayi.
Kuma muna da tsoro.
Muna da tsoro ta wani ɓangaren. To amma duk da haka, maimakon in je in zauna ko in ɓuya haka na inda shiga cikin su ina cewa mata su matsa. Ni na fi son abin ya faru da ni saboda akan wa'ansu iyayenmu mata suna da yara a hannunsu. A ranar wa'ansu sun faffaɗa kwata, wa'ansu sun yi Sun ɗan ji ciwo.
Farmaki aka kawo muku kenan?
Duka ne irin na kin yanzu kafar sadarwa, musamman yadda sista ta faɗa, kin san ita ba inda ba ta zuwa, musamman ta ɓangaren TikTok, Facebook. To wa'ansu suna amfani da wayan suna ɗan ɗauka. To a ranar ba a yi amfani da waya ba, duk wanda ya ɗaga wayan zai ɗauka, za a fasa wayan nan. Kuma bayan an fasa wayan nan, za a janyo mutum a dake shi. A gabana masu kaki ma sun ja mutum kamar dabba. To wannan abin yana taɓa min zuciya, na yi ta kuka. Na rasa ta ya zan yi in taimake su. Dan ban taɓa manta ba, akwai wani jagora a lokacin muna tare da shi. Ya ce min Gama bai kamata, saboda Gama yake ce min bai kamata a ce kina kuka ba, ki ƙyale su, da mu da su duk ɗaya ne. Sai na ce a'a, ni dai zan je in taimake su ko da a ce wani abu zai faru da ni. To sai na tafi ina kuka kurin na janyo mutumin, namiji ne dai, amma tausayin shi nake saboda janyo shi suke. Ko ba wani laifi yayi ba, saboda ya ɗauki wayan shi ya ɗan yi bidiyo. To shine abin da.
Ban katse ki ba, jin wannan abin da kika faɗa. Ni kaina, ni da ba ma 'yar siyasa ba, gaskiya ya ɗan sa na ji wani irin abu haka a jikina. Kuma amma duk da haka wani abu bai sa kun yi ƙasa a gwiwa ba, kuka ci gaba da gwagwarmayar siyasa?
Ni gaskiya a lokacin a nan aka cire min tsoro, aka cire min wani irin kamar in na fito wai nan muna tare da maza. Shi a rayuwa duk wanda kika ga mutum a harkar siyasa, kowa kukan gidansa yake, gidansu yake. Kowa in kika ga mutum yana yin abu mara kyau, to gidansu ne. In kika ga mutum yana yin abu mai kyau, wallahi gidansu ne. Kuma duk wanda kika gani duk a rayuwa ba inda babu na banza, babu inda babu na Allah. Kuma duk wanda ya riƙo da Allah ba inda ba zai je ba. Kuma ka riƙe addu'a, ka riƙe haƙuri. Ita siyasa dole sai kai haƙuri, ka kau da kai, kamar yadda sista ta faɗa, in kika sa gaban ki, banda juye, banda waiwaye, to duk abin da kike so zaki samu. Kuma duk wannan abun da ake faɗa, zaki ana cewa mana yawanci, ko ni in na ga ana faɗa irin a media wa suna zuwa zagin mata 'yan iska, musamman mu da ba mu taɓa aure ba. Ana cewa mata 'yan iska, karuwai, yaran manya, waye waye. Wallahi duk wanda yake faɗan wannan, wanda suke faɗan ma su suke wannan abin.
Akwai wani abu da zan so in tambaye ki, amma kafin in tambaye ki bari mu ji daga wurin sista. Tunda kika taɓo fannin cewa musamman mu da bamu taɓa aure ba, kika faɗi wannan kalmar. Zan so miki wani tambaya, amma ba yanzu ba tukuna. Bari mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba. To masu kallo, kar ku matsa ko ina. Yanzu ma wannan hira ta fara ɗaukan ɗumi. Ku dakace mu, muna dawowa bayan hutun takaitaccen lokaci. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tare da manyan baƙinmu da muke tattaunawa akan mata a fagen siyasa, musamman ma siyasar na zamanin yanzu. Tunda an yi shi dai a da lokacin su Gambo Sawaba, su ma sun yi nasu gwagwarmaya. Yanzu kuma ga kafafen sada zumunta sun ma ɗan ƙara sauƙaƙa mana wasu abubuwan. Tunda yanzu in dai ina da ƴar wayata, zan iya kafa ta ko ma ban da ring light, in tallata abin da nake so in tallata ta fannin siyasa.
Shikenan ke ma 'yar siyasa
ce. Zama 'yar siyasa.
Kuma ta kamata kina ba da gudunmawa sosai.
Thank you very much. To amma abubuwan da suke biyo bayan irin wannan abin, na faɗi ra'ayina, to amma abin da zai biyo bayan wannan ra'ayin nawa, dole akwai ƙalubale iri-iri, akwai masu zafi a cikin zuciya. Yadda ita Maimunatu ta mana bayanin wani hali da ta taɓa shiga da ya sa ta cikin ruɗani da jimami. Ke ma kin taɓa shiga irin wannan abun?
To, ni a kullum ma ina kan shigar shi. Saboda tun da muka samu rabuwar kai da wani ɓangare na siyasa, ya zamana kamar mu mun kafirce a gurin wancan ɓangaren.
Kun yi ridda.
Mun yi ridda. Kamar mun fita ma daga cikin musulunci, haka abin aka juya shi. Alkhairi an juya shi ya koma sharri. Har ta kai ga za ka ɗora abin da talaka na ci gabansa ne. Amma ki ga mutum zai je ƙarƙashin comment, zai ce abun ma da duk faci ne. Wanda da a baya kuna guri ɗaya a zaune, in ma facin ne bai fito ya faɗa ba. Karuwa, banza, kaza kazarki. Duka a wayata ina da irin wannan comment. Yanzu ko kwanan nan wani abu da na experiencing, sai kin tausaya min in kika ji. Masu saurare ma sai sun tausaya min.
Kuma gaskiya abin da yake bamu takaici, yake bamu haushi, duk sanda aka ce mana ko ba mu ko ƴar uwanmu aka faɗawa aka ce wannan kalmar nan ta karuwa, yana taɓa mana zuciya.
Yanzu
A yanzu halin da nake ciki, furucin nan da ta yi, na ji babu daɗi a raina. Har gobe in na ji an faɗi wannan magana ina jin haushi. Amma mun bar mutum, duk wanda ya faɗa mun bar shi da Allah.
Akwai mutum da ya shiga kafar sadarwa saboda na faɗi ra'ayina, na yaba gwanina, sai ya fusata ya je ya ɗauko hotona. Ina kafar sadarwa tun 2011, tun takarar Malam Ibrahim Shekarau ta shugaban ƙasa kenan. Wannan ina miki bayani kamar tun lokacin BlackBerry. Akwai wata waƙa da Rarara ya wa Malam Shekarau, wata Saraki Sai Allah. Haka zan yi fix mix ɗin waƙan nan mu dinga ɗorawa ana tallan malam ya fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP. To a wannan lokaci social media ba kowa ma kansa ya waye da wannan gurin ba. Abin da na ɗau social media a wannan lokaci, zan yi hoto, shekaruna ba su kai wannan shekarun ba na yanzu. Zan yi hoto na bar kayana a wannan guri na yi gaba. Tunda a wannan lokaci babu wani da zai shiga social media ya zage ki, sai dai yabo, wance kin yi kyau, wance kaza, kuma yawanci ka san mutum ya san ka ne a wannan platform ɗin. To mutumin nan ya je ya ɗauko wani tsohon hoto na kan na kai wannan shekarun ma da nake, sai ya wallafa. Ya zage ni, ya zage ni, ya zage ni, ya mun ɓatanci, ya danganta ni da zina, ya danganta ni da karuwanci, komi ya danganta ni da shi a cikin wannan abun. Ɗana yana makaranta, ina da ɗa ɗan university. Watan Fabrairu nan da ta wuce 21 ya cika shekara 18 a duniya. Yanzu haka yana university yana karatu. Sai ya kirawo wani guardian ɗina na siyasa. Ya ce masa, "Baba Sani," ya ce, "Na'am." "Ka je ka duba WhatsApp ɗinka, na tura ma wani abu." Muna hanyar Kaduna, muna dawowa Kano. A day kamun matriculation ɗin ɗana kenan. Sai na ce wa Sani mu parking mu duba menene. Yana parking sai ya duba, da ya duba sai ya ga abun ba daɗi ne. Sai ya ce min, "Leader, mu tafi kawai." Sai na ce mai, "Ya yaro na zai turo ma abu ina tare da kai? Ka buɗe mu ga menene, me ya same shi." Sai na karɓi waya a hannun Sani. Ina dubawa sai na ga ni ce, ɗana ya turo. In fact har yana gaya wa Sanin me mama ta yi wa wannan. To kin ga ɗan kama da kai naƙuda ka haifa kenan. Ɗan kama da kai naƙuda ka haifa kenan. Kashe gari na je matriculation ɗinsa, muna haɗuwa na ce masa, "Al'amin," ya ce, "Na'am." "Ka tura Baba Sani abu. Abin da aka faɗa a wannan wayar, ni ɗin in haka nake ka sani, in ma ba haka kake ba na ka sani." Ya ce, "Mama, na san ba haka kike ba." To kin ga in kika waiga ma da tausayi a cikin wannan abun. To amma ita siyasa zan iya ce miki jarabawa ce. Duk gatan da 'ya mace take nema a cikin gata na taso. Amma sai na zaɓi in yi gwagwarmaya. A cikin tarbiyya na taso. Zuri'ar da na fito daga ciki, zuri'ar da ake alfahari da ita ce, wanda sai dai in ce alhamdulillah. Duk abin da za ka ɗauko ka faɗa, ba za ka ɗauko ka ce iyayena ba. Sai dai ni ka linka min wannan bargon saboda wani abu ya haɗa mu. Kuma alhamdulillah, kin san Allah baya zalunci. Ana ma haka, ana ma haka, ana ma haka, za ki ga shi kuma yana wanke ka. Yana ƙara baka ƙarfin gwiwa, yana kuma ɗaukaka ka. Duk da wannan challenge ɗin da nake fuskanta, bai taɓa hana ni yau kan na posting ba ko kuma kan na yi abin da ya kamata na faɗakarwa na ci gaban al'umma. Kuma alhamdulillah na tsinci kaina a siyasa, dama ni mai kyauta ce. Amma siyasa ta ƙara bani damar da na ƙara zama mai tausayin mata 'yan uwana.
Ina alfahari da wannan.
Yanzu a daidai wannan gaba, wannan magana da kika yi, za ki iya cewa kwalliya ta biya miki kuɗin sabulu?
A alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Masha Allah. Masha Allah. Maimunatu.
Na'am.
Maganar da kika yi ɗazu, muna nan fa, sai mun dawo. Sai mun dawo kan shi, saboda akwai wani abu da zan so in tambaye ki, zan so in ji. Da kika yi magana akan irin maganganun da ake gaya muku a matsayin ku na mata 'yan siyasa marasa daɗi. Sai kika ce musamman ma
wanda ba taɓa aure ba.
wanda bai taɓa aure ba. To kin ga ita mace duk inda take, ko yaya, duk inda take, Allah baya hana ta wanda zai zo ya ce yana son ta.
Haka ne.
Dan duk yadda mace take, akwai wanda shi kuma in ya ganta zai ji ta kwanta mishi a rai.
Haka ne.
Shin wannan hanya da kika ɗauka na siyasa, ba kya gani kamar zai kawo miki wani ƙalubale ko wani cikas wurin shiga daga ciki? Ta yi wani in ya zo gadan-gadan da ƙarfin shi, yana ji kina cewa ai ke 'yar gwagwarmayar siyasa ce, sai dai kawai ki ga ya buga wandon shi da iska.
To ai ban tari numfashin ki ba. Ai 'yan siyasa suna auren junansu 'yan siyasa, sai dai a ce shi aure lokaci ne.
Haka ne.
Sannan wannan abubuwan ma ba wai fara shiga bane ba, ko da a baya ma an daɗe da wannan abin. Tintini tun farkon shiga ta ni na tsinci kaina ma a ciki. Na samu ƙalubale ta ɓangaren irin friend ɗina na makaranta, samari na wanda muke tare da su, buɗe bakin su ce min, "Ke yanzu siyasa kike?" Sai na ce ni kuma ina so, saboda a lokacin wannan jagoran da ya fito bawan Allah ne mai tausayi, mai taimaka al'umma. To ni kuma Allah ya sani a lokacin na shiga siyasa ban san ta, amma soyayyan shi da yake tausaya mata. Saboda ni ɗin nan marainiya ce, ban da uwa yanzu, ban da uba, amma ina son ko da a ce ba ni ne abu ba, wani ga wani yayi yana min daɗi. To in na ga ya je ya taimakawa wanda ma wa'an suna ciki irin musamman mata, in kika duba a cikin Kano akwai wani ɓangaren da har yanzu na ce in na samu dama zan je in taimake su insha Allah. Ɓangaren bata, aka ga mata ƙanana suna bara. Wa'ansu ma a ciki kiga yawanci daga kasuwa, irin wa'ansu marasa imani sun je sun kama sun musu fyaɗe. Dan ban taɓa manta ba, ina da karambani. Ina da sau akwai ranar da na ga wata yarinya, kawai na mata magana. Na ce, "Me ya kawo ki nan?" Ta ce min bara take. Na ce, "A kan me? Kina makaranta?" Ta ce min mm. "Ƙarfe nawa kuka fito?" Ta ce min tun asuba. "Ke da waye?" Ta ce ita da ƴan layin. Sai na ce, "Me isa?" Sai ta ce zuwa suke yin bara don su samu abin da za su sa a bakin su. Abin nan shi ya taɓa min zuciya.
Gaskiya.
Sai na ɗauko kuɗi na jakana, na ɗauka na ɗan bata wani abu, na ce mata, "Don Allah ku daina zuwa, kar ku bari dare yana muku a nan, kuna komawa gida." To amma har yanzu in dai na tafi hanya ina kallon wannan abu. Amma addu'an da nake kullum, Allah ya kawo daman da zan je wannan abin ya katse. Kwata-kwata su daina wannan abin, su koma makaranta ko ƙananan ƙananan sana'o'i je su. To alhamdulillah, shi kuma jagoran mu yana amfani da wannan damar, irin wannan yana ɗan katsewa. A yanzu ma manyan su yana kira, ana ɗan taimaka musu. Kin ga wannan abu ne mai kyau.
Masha Allah.
Kuma wannan irin furuci da ake wai na saurayi ya ce kina harkan siyasa na rabu da ke. Wannan na daɗe ina samun su. Kuma wannan ba damuwa na bane ba. Ko da ke in aka je mutum ya ce min, ni yanzu ma in dai saurayi ya ce yana so na, za ka zan ce maka ina siyasa. Ina sane.
Tun farin farko.
Zan faɗa maka in ya ce me isa kika faɗa min wannan abu. Akwai wani mako bai fi watanni 2 ba haka muka haɗu da shi yake tambaya na. Kaza kaza na so ya turo gidan mu, na ce amma fa ka san menene? Ya ce a'a. Na ce ni fa ina siyasa. Da na faɗa mishi shiru ya daɗe ya fi sakan 2.
Kamar kin ce ke ba ya sallah.
Yawwa, haka abu ne abin ke ban mamaki.
Kamar wani abu da yake ba abin da ya kamata ma.
A gurin mutane marasa fahimta ba.
Yawwa, suna da wannan abun. To da na kalla wannan sai ya ce mu akan me sake siyasa? Ya ce kaga tunanin da kake wa 'yan siyasa daban. Tunanin da nake da shi kai ma akan nake da shi a zuciya na daban.
To haka ne, ba kwa ganin gara kawai a dinga yin ta gida? Kin ga idan ma fitan ne, in an yi auren dama shi harkar shi kenan. Ke ma kuma dama harkar ki kenan.
To ai shi na gaya miki aure rabo ne.
Haka ne.
Kuma lokaci
Kuma lokaci ne, duk inda mijinki yake sai ya same ki komi nisan gurin.
Zai zo ko ki Haka yake.
Ko ke ki kai kanki ko shi ya kawo kansa.
Haka ne.
Yawwa.
Wannan haka yake.
Ita dai mace a duk inda ta samu kanta, ita take taya kanta riƙe kanta.
Ta kama.
In kika riƙe kanki, Allah da kansa zai baki kariya.
Haka ne.
Kisa akwai wani abu da ake cewa A turance ana cewa behind every rumor there is an atom of truth. Sai a ce babu me kun ba rami me
Me ka rami.
Shi wannan maganganun da ake yi wa mata 'yan siyasa, a dinga musu ƙazafi, a ce wannan, a ce wannan. Ai ba wai haka nan siddin kawai wani zai ce bari ya zauna yau ya kira wata 'yar siyasa kaza.
To ai kin san an ce wata rana
A cikin shekarun da kuka yi, yanzu za ku ce ba ku taɓa yin, me ake ce mishi ne, kicibis?
Ai na gaya miki, Mace ke kike taya kanki riƙon kanki.
Da irin wannan al'amari ba. Amma ba wai ba a kawo farmakin irin wannan
Kina ji, ni dai na bar miki, na ce mace ke kike taya kanki riƙon kanki.
Haka ne.
Kuma kin san an ce wake guda ɗaya shi ke ɓata gari. Ba wai duka matan gidan siyasa duka wai an ce mu lalatattu ba ne, a'a a'a. A duk guri in kin je akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Amma dai jigo shine mace in kika fito, ke kike taya kanki riƙe kanki da kanki.
Kuma da addu'a.
Kuma na gaya miki, kowa ya sai rariya ya san za ta zubar masa da ruwa.
Wannan haka yake.
Yawwa.
To kin ba mu ansa a bebe kenan ko? Wanda yake da fahimta ya san me kika ce.
Gaskiya ne.
Masu kallo, ku dakace muna dawowa bayan hutun ƙanƙanin lokaci. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda har yanzu kuna kallon shirinmu na Madubi wanda yake zuwa muku akan tasharmu na Mata Media da ke YouTube. To, ‘yan uwa, masu iya magana sukan ce daga na gaba ake ganin
akan zurfin ruwa.
Ku mata ne kuma kuna harkar siyasa. Kafin ku akwai wasu matan da suka zo. Kuma dole ma akwai wa'anda kuma kuka gani da haka kuka ga to in wacce za ta iya, ni ma ai zan iya. A iya naku experience ɗin da irin gwagwarmayar da kuke gani, kuna ganin cewa ana ba ku ku mata baya, ba a mai da ku saniyar ware, ana ba ku ƙwarin gwiwa, ana mara muku baya, mata 'yan uwanku da already suna cikin harkar?
To, kin san mata personally, mu in aka ce mata muna da kishi a junanmu.
Haka ne.
Akwai matar da za ki gani in ma tana da damar, fata take ke ka Allah ya kawo ki wannan damar. Wanda ba mamaki ba imanin ku ɗaya ba. Ita ta samu damar, amma ke da kike tasowa kin hangi gurin, ina ma ni na samu damar wance in yi amfani da damata. Na zo na taimaki wannan matan na ƙasa, musamman mu da muke siyasa. Kin ga akwai wata mata da na sani, ba zan kama miki suna a nan ba, amma babba ce a siyasance, musamman gurin surutu, cai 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 cai. In ta zo tana miki surutu har sai kanki ya ɗauka. Kullum tana cewa ita 'yar siyasa ce, 'yar siyasa ce, 'yar siyasa ce, amma a siyasance ta yi jika da ni, ni da nake tasowa yanzu. A mahaifata, duk da ita aure ne ya kawo ta wannan mahaifar. Gudunmawar da na zo na ba da a siyasance daga farawar mu zuwa yanzu, ba mu ma da mahaɗi. Ba kyau mutum ya yaba kansa, amma ina irin a ce gudun ya yi nisan da ba kya tunani.
Kin mata zarra.
A kullum ina ƙara gaya miki, tunda na taso gaskiya ni hannuna a haka yake. Duk wanda ya sani zai ce miki Rahama buɗaɗɗen hannu gare ta. Ina fata Allah ka ban dama na dama da mata. Domin a doron da muke, mata sun fi kowa ba da gudunmawa ma 'yan takarkari kan su zama. Mata su ne ƙashin bayan zaɓe. To yana da kyau in ka kyautata don gobe, tunda kai ka ce wannan shine harkarka.
Haka ne.
Ka runguma ka ce siyasa harkarka ce. To me za ka dinga yi wanda zai sa yau in matan nan kun haɗu ma ba za ka ji kunyarsu ba? Sai kin ɗauko kyautatawa.
Gaskiya ne.
Kuma su ma jagororin idan suka ga ke mai ƙoƙarin kyautatawa ce, su ma ƙoƙari suke su ga inda hannunsu bai kai ba, Sun taimaka miki kin je kin kai wannan saƙon. Yanzu akwai matar da zan iya gaya miki wajen 2011 na je kan layin zaɓe, sai ta ce, "Rahama, me za a zaɓan miki?" Saboda ni kamar wasa na zo na fara siyasa gaskiya, irin kamar daga supporter ta ɗan takara muka zo muka tsinci kanmu a yanayin da muke ciki. Ɗan takarar majalisar tarayya na 2007 a wancan lokacin na local government ɗina, Allah ya gafarta masa, Honorable Ɗanlami Hamza, Allah ya kai rahama kabarinsa, mutumin kirki. Ni muna son shi. Lokacin ma shekarunmu bai kai a yi katin zaɓen ba, amma ba a ma damu da katin zaɓen ba, za a ɗura mu a layi mu je a zaɓe shi. To akwai wata mutuniya ta, ita 'yar gidan shi ce. Idan ta ga an kusa zaɓe za ta kawo min irin su omo, sabulu a raba wa mata. Wallahi akwai matar da a wannan tsakanin, ki lissafa min daga 2007 zuwa 11, da ta ganni a layin zaɓe ce min ta, "Rahama," na ce, "Na'am, me za a zaɓen muku?" Sai na ce mata, "Ban gane me za a zaɓen mana ba, ki zaɓi ra'ayinki." Sai ta ce, "A'a, ke kika fara min kyautar sinkin sabulu Gift." Ki duba ki ga sinkin sabulu na Gift.
Tun a wannan ma lokacin.
Alhamdulillah, yawancin mu mata da kike gani ba ma manta alkhairi.
Sosai.
Ni dai ina ƙara nasihantarwa duk matar da ta samu, ta san ta samu dama a siyasance, ba wayanta bane, ba dabarar ta bace ta kawo ta inda take. Abin da na ɗau siyasa rabo ce. In kina da rabo, Allah zai sa ki je wannan gurin. To amma ki yi amfani da damar ki, ki taimaki waɗanda suke su kuma a ƙasa hannunsu bai je wannan guri ba.
To ke Maimunatu, jagorancin mata a siyasa.
Gaskiya.
Kina ganin cewa suna yin yadda ya kamata ko kuma kawai su matsa ku ku kutsa?
Gaskiya abubuwan ne gaskiya sai a hankali. Kamar inda dai sista ta faɗa, ɗauki kalma guda ɗaya, mata muna da kishi. Saboda ni ma na duba yadda na yi harkar siyasa, wanda na yi rayuwa da su yawanci gaskiya kakannina ne. Saboda sanda na shiga siyasa ma gaskiya ko kandi ban ƙarasa ba. To in na shigo wani zubin kuma gaskiya a siyasa ma kana samun tarbiyya. Akwai tarbiyya a siyasa. Kamar makaranta ce zan ce miki ko tafis ma.
Gaskiya ne.
In babba yana zaune ko muka je tare da su da mu da manyan mu, ko da wajen shi muka zo za mu yi magana da shi, to ba zai fa yiwu mu shigo ba sai an ba mu izini. In mun shigo shi ma ba za mu zauna suna kan kujera mu zauna kan kujera, ba zai yiwu ba, sai dai mu zauna a ƙasa. Kuma kanmu yana ƙasa. In dai ba a ce mu tashi mu yi magana ba ko mu yi magana ba ko a tambaye mu abu mu ba da amsa ba, za mu taɓa cewa komai ba. To ta wani ɓangaren kuma da wannan damar muka kalla muka gani akwai abubuwan da suna da kurakurai. Wani ɓangaren ma ta wani abun ma ba a taɓa barin ki ki san wani abu a ciki. Kuma za a ɓata miki rai amma ba yanda za ki danne. Kamar yadda na faɗa miki a baya, Allah ya ɗora min ina da rauni, abu kaɗan ne yake sa ni kuka. Amma kuma a sanadiyyar siyasa na zama jaruma. Saboda na duba na kalla ita ce gwagwarmaya. Za a ɓata miki, za a zage ki, za a kira ki da sunaye kala kala, musamman sunan nan guda biyu, munafuka, karuwa. Direct za a kira ki da cewa munafuka. To a lokacin da na yi amfani da wannan damar, akwai ranar da na yi kuka, abin da ya ɓata min rai, ni ba munafurci ne ba. Tambaya ta aka yi, na faɗi abin da aka yi. Shikenan aka ce min munafuka. Sai na zo ina kuka yawa da ce in dai ina kuka a siyasa kullum a munafuka za a ce. To a lokacin yawwa sai ni amfani da damar nan, ta ya za a na kira na da munafuka kuma ni ba ita bace ba. Sai na sa a raina ba zan sake kuka ba. Ko irin maimaita maimai ka faɗa in faɗa ɗin nan da ban iya ba, shi ma na koya, amma ba rashin kunya. Zan faɗi abin da na sani. Kuma na duba na kalla ta wani ɓangaren gaskiya ba sa mana adalci. Akwai abin da ya kamata su su yi amma ba za su yi. To ni ma sai na yi amfani da wannan damar na zo na ƙirƙiri ƙungiya. Na zo na ƙirƙiri ƙungiya ta, na ce to ina da mutane kuma ina da bakin da zan je in kai saƙo. To me yasa ba zan haɗa mutane ba? To ni da na tashi ma gaskiya ban haɗa iyaka mata ba, iya maza da mata na haɗa. Na zo da na haɗa su, tun ba zan iya ba na je na ɗan samu wani haka wanda muke mutunci sai ce kaga zan buɗe ƙungiya, ya ce kai kake buɗe da wahala.
Kirki cewa da wahala, nace dan me aka ce min da wahala? Shi ce min gaskiya da wahala. Sai na ce mai to wannan bai bani shawara mai kyau ba, na ƙyale shi. Sai na ƙara zuwa na samu wani, ban taɓa manta ba gaskiya, ɗan majalisar tarayyar mu a lokacin yana fito, ya fito takara, shi ya bani wannan shawara. Ko da a lokacin ina tare da wata uwar ɗaki, ya bani shawara, na ce ki je ki buɗe ƙungiya, saboda ke ma wata rana ke kina taimakawa na ƙasa da ke da wanda kuka yi gwagwarmaya da su. To na zo na sha wahala inda ba kya tunani. Sai na buɗe ƙungiya, cikin ikon Allah, gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya alaƙar uwar ɗaki? Mata da yawa idan ana hira da su sai su ce, "Ai, tafi can, ƙyale su uwayen ɗaki na, gara mun ma uban gida ne."
A gaskiya gwara gwara.
A to kin gani, saboda ita uwar ɗaki na fa sai dai ki ta mata bauta. Abin da ake cewa monkey dey work, baboon dey chop. In wahala ne Da shiga har rikici bai yara ta kira ki.
ta kira ki.
Amma idan lokacin masu ɗumin ne suka sauka mai ɗauku, sai dai kawai ki gani a jikinta ko kuma ki ji labari. Kuma me za ku ce akan haka ne tukuna?
To gaskiya ni dai tunda na tsinci kaina a gidan siyasa, na yi uwar ɗaki wadda sai dai in ce Allah ya saka mata da alheri, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Zaman da na yi da ita na koyi abubuwa, musamman na taimakon ƙasa da ni, watan Hajiya Ladidin Ɗangala. Ina alfahari da wannan. To daga kanta ne dai tunda na koyi me na koya na siyasa, kuma ita ma ta ban dama, bata takure ni ba, ta haska ni a idon mutane. Saɓanin waɗanda za ki ga suna ɓoyewa, za su ce zauna kar ki fito, ai yarana ne, ita ba ta wannan. To gaskiya tunda na rabu da ita har yau da nake a gidan siyasa, Rahama ce uwar gidan kanta a siyasa.
Masha Allah.
Gaskiya a baya alhamdulillah, uwar ɗaki ta wani ɓangaren in zaka zauna da ita sai kai haƙuri. Na samu ƙalubale daban-daban, kuma gaskiya tana so na. To daga baya kuma na zo na rabu da ita, ban ƙara yin uwar ɗaki ba sai da wannan zamani da ya zo na TikTok. To a nan na samu wata gaskiya uwar ɗaki jaruma, ita ta ƙara ta nuna min, ta haska min a ɓangaren TikTok. In zo ina yi ga abubuwan da kuma gaskiya na samu alkhairai daban-daban a kai. Da na ɗan samu irin dai rabuwar kai, daga baya kuma muka ƙara zuwa muka jone, saboda duk inda alkhairi yake za ta nemo ta bamu, kuma ta faɗa mana gaskiya, musamman abin da take ƙara bamu shawara, mu riƙe kanmu, mu riƙe mutuncin kanmu, saboda yanayi mu mata ne, musamman mu in ta tunda a ciki akwai zawarawa, da ce musamman ke auta, yawancin ku ƴan mata ne, akwai ragowar ƙawaye na su ma ƴan mata ne, da ce ku riƙe kanku banda yin rashin abin kamun kai waye waye. To wannan gaskiya ina mata fatan alkhairi, jagorar mu ce ta TikTok, sai dai Allah ya saka mata da alkhairi.
To masha Allah. Duba da yanayin lokaci, ba wai fa dan mun gama hirar nan ba, dan za mu dawo. Amma duba da yanayin lokaci, a daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shirinmu na Madubi, inda muka tattauna akan mata a fagen siyasa. Tare da manyan baƙinmu, muna muku godiya da kuka kasance tare da mu, da fatan kuma Allah ya kai ku gidajen ku lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya.
Sunana Hafsa AB Hamza, sai dai kuma in ce ku dakace mu a wani lokacin domin ganin wani sabon shirin akan tashar mu na YouTube na Mata Media. Assalamu alaikum.